Ɗan takarar shugabancin ƙasar Amurka Donald Trump ya tsallake rijiya da baya bayan kai masa hari da bindiga. Tuni dai ƙasashen duniya ke ci gaba da yin Allah wadai da harin da aka kai wa Donald Trump a lokacin da yake gangamin yaƙin neman zaɓe a jihar Pennsylvania. Hukumomin tsaron Amurka sun ce tsohon shugaban na cikin ƙoshin lafiya kuma yana samun kariyar da ta dace. Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban Amurka kuma ɗan takarar jam'iyyar Democrat a zaɓe mai zuwa, Joe Biden, ya yi Allah wadai da yunƙurin kisan gillar da aka yi wa takwaransa na jam'iyyar Republican Donald Trump. Wannan kafa ta bayar da rahoton cewa mutane biyu sun mutu bayan harin bindiga a wajen taron gangamin yaƙin neman zaɓen Trump a Pennsylvania a ranar Asabar, tare da garzayawa da tsohon shugaban da ya ji rauni zuwa asibiti daga matakin da jami'an tsaro ɗauke da makamai suka yi, a cewar kamfanin dillancin labarai na Associated Press. Cikin wata sanarwa da ya yi cikin gaggawa ya fitar, Biden ya yi Allah wadai da lamarin, yana mai jaddada cewa babu inda za a yi tashe-tashen hankula a siyasa a Amurka. Ya kuma yaba hukumar tsaro ta sirri da ta daƙile yunƙurin kashe tsohon shugaban ƙasar. "Ni da Jill muna godiya ga ayyukan hukumar tsaro ta sirri da suka kai shi wurin tsira. Babu wani wuri don irin wannan tashin hankali a Amurka. Dole ne mu haɗa kai a matsayin ƙasa ɗaya domin yin Allah wadai da irin wannan," a cewar sanarwar ta Biden. Shi ma a nasa ɓangaren, kakakin Majalisar Wakilan Amurka Mike Johnson ya ce za a gudanar da cikakken bincike kan yunƙurin kashe tsohon shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump. Johnson ya ce daraktan hukumar leƙen asirin Amurka Kimberly da sauran jami'an hukumar ta FBI za su gurfana a gaban kwamitin majalisa domin amsa tambayoyi. A cewar Johnson, mutanen Amurka sun cancanci sanin gaskiya kan lamarin. Idan dai za a iya tunawa, da misalin ƙarfe 6:02 na yammacin ranar Asabar aka yi wani yunƙurin kashe Trump a garin Butler na jihar Pennsylvania.